Gwiwar Nijar da Najeriya Joint Commission, Alhaji Adamu na Mata, wanda ya halarci taron ministocin suhurin ƙasashen biyu a Abuja, na wannan bayani ne bayan da shi da ministan suhurin Nijar Alma Umaru suka yi wa shugaban ƙasa Muhammad Bazoum bayanin abubuwan da aka tsayar a yayin wannan zama.
Aiki yanzu dai mafi wuya ita ce mun ka kare da an ka azo hannu. Minista namu ya zo da sakwaran shi sun ka azo hannu. Fizikaman aiki can har an fara za shigo Nijar. Kenan babu wani batun a tsaye da wani lokaci. Abinda an ka ba dan kwangila wata 36 ya kammala wannan aiki. Kuma an ɗauki matakai munan Nijar ɓangaren mu in sun shigo mu za mu ɗaukar nauyin tsare ma'aikata har su isa da wannan aiki. Kuma dukkan mutane waɗanda abin hanyar za ta shaho ko gidajensu ko gonakinsu ko wani abu, nan gwamnatin Nijar har ta ɗauki décret, kuduri wanda kowane ne sai an hidda mishi, an biya shi, sai an hidda mishi hakin shi. Wani cabinet ya yi étude de faisabilité, an san gonar wa za a taɓawa, gidan wa za a ɓaskata ko wani abu duka. Président Bazoum kuma ya yi décret wanda waɗannan duk abin shafa kowa sai an hidda mai hakki ne a biya shi diye shi.
Wannan wani yunkuri ne da ke hangen bunƙasa harkokin kasuwanci da jigilar kaya a tsakanin Najeriya da Nijar.
Jirgin ƙasa kilomita 50 zai ratsuwar Nijar. Idan aka yi shi, ka gani abu ne wanda a gaba za shi makasa sayan biyu duka amfani. Kun san ƙasar Najeriya dai ƙasa ta mai industry, tana kere-kere, tana sarrafa komi da komi, kuma muna ciniki da ita, muna sauya kaya da yawa na rayuwar yau da kullum. To kaga maimakon su hawo a rarraba a karkasa guntu-guntu suna shigowa tirela, sai a samu ko ton nawa na a ɗauko direct sai Maraɗi. Idan mun yi oda kaya da ƙasar waje, inda China na, inda Holland, inda wani abu, aka kawo su porkin Lagos, kaga sai a haudo su direct sai Maraɗi. Kuma mu kan mun 'yan Niger muna da kayan da Nigeria take saye, in kayan albarkatun noma ne, in kuma man fetur kinmu na ko wani abu duka ko bisa shi, kaga sai a hauda bisa ga wannan jirgin ƙasa sai Lagos ko kuma sai wasu ƙasashen duniya ma, don bakin da abin kaya su kai port ana ya kai su kowace ƙasa. Kenan abu na wanda ba na gishiri in ba kamar dana, kowa sai ya amfana da Najeriya da mu Nijar.
A shekarar 2018 ne gwamnatocin Nijar da Najeriya suka ƙudiri aniyar shimfiɗa layin dogo daga Kano ratsawa wasu sassan jihar Katsina zuwa Maradi a matsayin wata hanyar baiwa 'yan kasuwar ƙasashen biyu damar hada-hada da tashar jiragen ruwan Lagos. Biliyan 2 na dalar Amurka ne ake buƙata domin wannan aiki.